الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المبعوث رحمة للعالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan gari mai albarka na Salame domin gabatar da walimar ɗan uwa da ya haddace Alƙur'ani mai girma, Mala Ismail. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma wannan karatu albarka. Allah ya sanya ma iyayensa albarka, ya saka musu da alkhairi. Malamin da ya karantar da shi har ya sauke Alƙur'ani ya haddace kuma, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya musu tukunci da aljanna. Babu shakka ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne da farin ciki a waye gari a ce yaronka ya haddace Alƙur'ani. Ba ƙaramin abu ba ne wanda mutum zai aje a cikin rai ne a ce ya samu ɗan da ya haddace Alƙur'ani. Duk da yake maudu'in da zai magana bisa gare shi, shi ma akan tauhidi ne, amma ina son in ɗan taɓa wancan ɓangare kafin in dawo bisa ga asalin maudu'in namu. Lura da yadda zamani a yau yara suna lalacewa, suna fanɗarewa, matasa waɗanda ya kamata a ce yau su suke riƙe da tutoci wurin ɗaga addini da sunna, amma sun lalace ma iyayensu. Wasu sun fi ƙarfin iyayen ma gaba ɗaya sun bar gida, wasu sun koma 'yan ƙwallo, wasu sun koma mashaya, wasu sun koma 'yan zaman banza. Gashi nan dai abubuwa daban-daban. Amma Allah cikin iko ne da ƙaddarawa ta yi a ce ɗanka Allah ya kiyaye ma shi, ya bi umarninka, ya zauna makaranta, ya yi saukar ƙur'ani, har yau ma ya haddace Alƙur'ani. To babu shakka wannan ba ƙaramin nasara ba ce a rayuwa, domin bakin wanda bai ƙarya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun ji irin alƙawalin da aka yi daga bakinsa ga iyayen wanda suka haddace Alƙur'ani, balantana shi wanda ya haddace Alƙur'anin. To muna roƙon Allah ya tabbatar musu da wannan alƙawali su duka. Wannan yaro, abinda muka biyo shi bashi shine ya sani cewa ka sauke Alƙur'ani, ka haddace Alƙur'ani, to yanzu ne ma aka shiga gwagwarmaya, domin abinda ka sani ɗin nan ka karanta ka haddace, to lalle fa sai ka san ma'ana tai.
Don haka yanzu sai ka koma an yi ma tafsirin Alkur'ani, ka koye shi, ka iya shi, sannan sai an yi aiki da abin da aka karanta kafin a cimma natijar da aka yi alƙawalin za a ba mutum. Allah maɗaukin sarki ya ba da iko. Ya ku bayan Allah, kamar yadda muka ji malami na farko, Malam Alkasim Abdullawali, ya gabatar da karatu akan abin da ya shafi tauhidi, kuma dukkanin ɓangarorin tauhidi gaba ɗaya ya taɓa su. To wannan saboda muhimmancin tauhidi kenan. Ni ma zan ɗora daga inda ya tsaya in yi magana akan muhimmancin da aga tauhidi da falalar da aga tauhidi. Bil haƙiƙa tauhidi shine za a ce in ana magana wadda ƙila in an baka misali ka gane yadda kasancewa mota ba za ta je ko ina idan babu injin ba, ɗan adam ba zai je ko ina idan babu ruhi a cikin jikinsa ba. To haka a cikin addinin musulunci, ko da kana musulmi, to har yanzu ba kowa kake ba idan babu tauhidi. Da zaran an kasance tauhidi daga jikin bawa aka bar shi, to kawai ya zama gangar jiki, tsoka da jini da nama, babu wani amfani, babu wani abin da ya rage cikinsa. Don haka dole sai da tauhidi sannan komi ake buƙata ya wakana. Yana daga cikin falala da kuma amfanin tauhidi ga rayuwar bawa shine duk mutumin da yake son ya samu cikakken aminci, ya samu cikakkiyar amana, ya samu natsuwa da zaman lafiya a nan rayuwa ta duniya da kuma lahira, to lallai sai shi na da tauhidi. Idan baka da tauhidi, to ka sani bala'i ya same ka. Ba za ka samu natsuwa a nan duniya ba, ba za ka samu natsuwa a gobe lahira ba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani a inda yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce allazina amanu, lalle waɗannan da suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, kuma ba su garwaye imaninsu da zalunci ba. Menene zalunci a nan wannan wurin? Shine shirka. A ina aka tabbatar da cewa zalunci shirka ne? A cikin Alkur'ani shi ma akramakallahu.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Saboda Wato da Allah ya tashi kiranta ma gaba ɗaya sai aka kira ta zalunci mafi girma. Saboda mi? Duk wani azzalumi zai yi zalunci ne ga haƙƙin bayi 'yan uwansa. Duk wanda zai yi zalunci to zai zalunce ka ne ya anshi wani abu naka ko ya raba ka da wani abu da kake so. Amma shi mushriki babban zaluncin da ya haƙƙin Allah ya ƙwace daga wurin Allah ya kai ma wani Allah. Akwai wanda ya kai shi zama zalumi? To shi yasa Allah ya kira shi cewa wato shirka zalunci ne wanda ya kasance mai girma. Allah ya ce wa'annan da suka yi imani kuma ba su garwaya imaninsu da shirka ba, shine ba su garwaya imaninsu da zalunci ba, to ula'ika lahumul amn, waɗannan su suke bisa ga aminci, su suke cikin wani irin aminci, su suke cikin wani irin tsaro. Sannan Allah ya ce wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Imamu Sa'adi a cikin tafsirinsa yake cewa duk mutumin da ya haɗa wa'annan siffofi guda biyu, duk mutumin da ya kiyaye imaninsa bai garwaya shi da zalunci ba, to Allah zai ba shi wa'annan abubuwa guda biyu da ya yi alkawali. Za a ba shi aminci, za a zaunar da shi lafiya, sannan zai zamo a cikin shiryayyu. Da gwargwadon yadda ya kiyaye wannan tauhidi nashi, da kuma gwargwadon yadda shi kuma Allah zai ba shi waɗannan abubuwa guda biyu na amintar da shi, sannan da kuma mi, sannan da kuma sanya shi cikin shiryayyu. Gwargwadon yadda ya riko da tauhidi, gwargwadon yadda su ma waɗancan Allah zai tsananta wato sanya mishi su. Wannan aminci da ake magana, ranar alkiyama rana ce wadda take mai cike da firgici, mai cike da tashin hankali da bala'uka da musibbu wani ɗan adam bai taɓa nasawa gare ne ba.
Kowa ka gani a filin alkiyama firgice yake, a rikice yake, bai san inda zai je ba. Amma banda mutanen da suke da tauhidi, waɗanda suke da tauhidi za ka same su a cikin natsuwa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi musu wannan alkawali a cikin Alƙur'ani. Yana daga cikin abin da an muhimmancin tauhidi da kuma falalatai shine sharaɗin samun nasara a cikin rayuwa. Idan ku rundunar yaƙi ne, to Allah zai taimake ku ya ba ku nasara matuƙar akwai tauhidi tare da ku. Idan ku al'ummar musulmi ne waɗanda kuka haɗu kuka zauna a wani gari ɗaya, matuƙar kuna da tauhidi babu shirka, to Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin zai taimake ku, sannan zai mallaka muku ƙasa, za ku zauna a cikinta ba tare da fargaba ko kuma wani tashin hankali ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليبدلن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yawa mu'minai alƙawali, in dai akwai tauhidi, in dai sun kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki da haƙoƙinsa, to ga baki ɗaya ƙasan ma Allah maɗaukakin sarki zai makkala musu ita, zai wakkala musu ita, ya damƙa musu ga hannayensu, irin yadda ya shugabantar da waɗanda sun ka gabace su. Amma kafin Allah ya cika musu wannan sai ya sharaɗi, ma'ana za a yi muku wannan ne a ba ku zaman lafiya, a jaye muku tsoro, a sanya ku ne shugabanni a doron ƙasa. Kuma an yi wannan lokaci. Duk wanda ya karanta tarihin musulunci to ya sake waiwayawa ya gani, an yi lokacin da musulmai su suke riƙe da duniya gaba ɗaya. Me yasa suka riƙe duniya gaba ɗaya a wannan lokaci? Saboda babu shirka. Mutane sun riƙe Allah maɗaukakin sarki, don haka sai ya ɗauki gabaki ɗayan duniya ya mallaka musu, ya damƙa ta ga hannayensu. A wannan lokaci Bature bai ma san inda kai ne yake ba, yana cikin daji, ko tufafi bai san yadda za a yi ya yi hikimar sanyawa ya rufe tsayacinsa ba. Amma a wannan lokaci musulmai tuni sun wuce gaba a wurin abin da ya shafi sanin kimiyya da tattalin arziki da yadda za a yi duniya ta je gaba. Me yasa wannan? Saboda sun kiyaye dokokin Allah, suna bauta mishi babu shirka. To Allah maɗaukakin sarki yawa wannan al'umma tamu wannan alƙawali, amma ya sanya sharaɗin cewa ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, za su bauta min ba tare da sun shirka da ni kowace iri ba. In dai har mutane za su dawo su bauta ma Allah shi kaɗai, babu shirka, babu tsibbo, babu duba, to babu shakka shi kuma Allah maɗaukakin sarki zai sake dawo musu da mutuncinsu da kimarsu da darajarsu wadda ta zube. Domin a halin yau kai da ganin yadda musulmai suke rayuwa ka san kimarsu ta zube. Kai da ganin yadda ake wa musulmi ɗauki ɗaiɗai a garuruwan musulmi, babu zaman lafiya ko ina, to ka san cewa sun saki Allah ne. In ba don haka ba da babu wanda ya isa ya nuna musulmi da ɗan yatsa kuma ya zauna lafiya, babu shi. Amma ku diba duniyar musulunci a yau, wace ƙasa ce kuke gani ta musulmi wadda an lafiya lau zaune? Babu. Saboda mi? Kafiran duniya gaba ɗaya sun yi cincirindo akan al'ummar musulmi, akan musulunci, ba don komai ba sai dan saboda su ɗin ne musulmai suka watsar da addininsu, suka saki abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu, suka ajiye dukkanin doka wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata musu.
Lallai idan ana neman idan musulmi suna buƙatar rayuwarsu ta yi kyau, nagartarsu ta dawo a doron ƙasa, to lallai su dawo ga bautar Allah, su riƙe tauhidi, sannan su kauce ma shirka. Yana daga cikin abin da yake wato falala ta tauhidi, Allah maɗaukakin sarki zai karɓi aikin ka ne kaɗai idan ya zan cewa kana da tauhidi. Idan baka da tauhidi, to ka daina mawahal da rayuwarka wurin ayyukan ibada. Idan baka da tauhidi, ka daina wahalar da rayuwarka wurin aikin ibada, domin ko ina ba za ta je ba wannan ibada taka. Ka sau sabuwar mota, ka faka ta kasuwa, ka ce jama'a ko duk inda za kuna a yi lodi. Mutane sun ka zo soya lodin kaya, kai kuma an ka kawo galan-galan amma na ruwa, an ka cika motar gadam da shi. Shin kana ganin su ci gaba da lodi? Akwai inda za a je? Babu inda za a je. Saboda mi? Saboda abin da an ruhinta ma babu shi. To haka ita ma ibada ruhinta tauhidi. Abin da a sharaɗin a karɓe ta ta je wurin Allah a baka lara tauhidi. To yanzu ba ta da ruhi, matattar ibada ce kake yi. Kenan ina za ta je? Babu inda za ta je. Don haka kana wahal da kanka ne kawai, babu abin da za ka samu, Allah ba zai karɓi aikinka ba. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Ubangiji subhanahu wataala ce qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ka ce da su haƙiƙa ni ma ɗan adam nake irin ku, amma bambanci na da ku shine ni ana yi mini wahayi cewa abin bautanku shine abin bauta guda ɗaya, wato Allah maɗaukakin sarki kenan. Faman kana yarju liqa a rabbih, duk wanda yake fatan haɗuwa ta da ubangijinsa ta yi kyau, duk wanda yake so gobe alƙiyama haɗuwa ta da Allah ta yi kyau, to ya bauta ma Allah ubangijinsa, ya bauta ma Allah maɗaukakin sarki ba tare da ya haɗa shi da wani a wurin wannan bauta ba. Kenan idan kana son Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikinka, to ka bauta mai shi kaɗai. Ya ce mi wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, kada ya yi tarayya wurin bautar ubangijinsa da kowa. Wannan shine sharaɗi. In dai kana son Allah ya karɓi aikinka, to zai karɓi aikinka, amma a wurin bautan nan kada ka haɗa shi da kowa. Kana haɗa Allah da wani, ka sani ayyukanka gaba ɗaya sun ruguje. Allah madaukakin sarki ce la in asharakta la yahbatanna amaluka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka da ma waɗanda suka gabace ka, cewa in kai shirka, in ka sake kai shirka, to duk aikin da kawwa Allah ya ruguje, kuma zaka kasance a cikin wato hasararru. Idan har Allah madaukakin sarki zai gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi shirka ba, da al'umma ta ake, to wane ne kai da kake tunanin cewa in ka shirka Allah zai bar aikinka? Ba za a bar aikinka ba. Yana daga cikin falalar tauhidi, ana nuna mini lokaci, cewa Allah maɗaukakin sarki yana tabbatar da harshen mutum a cikin kabarinsa ne kawai in yana da tauhidi. A nan mun tabbatar da kowa zai mutu, ai za a saka kabari, za a yi maka tambayoyin kabari. To wanda kawai zai ci jarabawa ya amsa tambayoyin kabarinsa shine mai tauhidi. Idan baka da tauhidi, wallahi ba za ka iya amsa tambayoyin kabari ba. Idan baka da tauhidi, ba za ka iya amsa tambayoyin da mala'iku za su yi ma a cikin kabari ba, matuƙar kana shirka da Allah.
Ba za ka iya amsa tambayoyin kabari ba. Wannan shine ma'anar ce inda Allah yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah madaukakin sarki yake cewa Allah madaukakin sarki shine wanda yake tabbatar da harshen waɗanda sun kai imani da magana tabbatacciya a nan rayuwar duniya da ma lahira. Nan duniya Allah ya taimake ka, ka karɓa kalmar la ilaha illallah, ka rayu musulmi, ka mutu musulmi. To idan aka sa ka a cikin kabari, matuƙar kana da tauhidi mai kyau, to kuma nan ma Allah zai sake tabbatar da harshen ka, ka iya amsa wannan tambaya. Duk yadda kake ganin ka san waɗannan tambayoyi da an ka yi su a nan duniya, an ka ce man rabbuka, kana iya bada ansa ka ce rabbi Allahu. A cikin kabari abin ba haka yake ba. Za ka iya amsa su ne kawai idan Allah ya baka damar yin magana. Za ka iya tuna su ne kawai idan Allah ya dawo ma da kwakwalwarka da memorinka na sanin ma ya za a yi ka amsa waɗannan tambayoyi. Saboda waɗannan 'yan aika, waɗannan matambaya da za su shigo, idan ka kalle su kallo ɗaya za ka firgita, za ka ɗimauce, za ka fita hankalinka. Don haka duk abin da ka sani kwakwalwarka ta riga ta yi formatting saboda firgici. Abin da ka sani ya rabu da kai, tambayoyin da za a yi ma sai dai in Allah ya baka iko amsawa za ka amsa. Allah ya bamu iko.
Amin.
Yana daga ciki abin da yake tabbatar da wato falalar tauhidi ga rayuwar bawa shine zai samu tsira, zai kuɓuta a ranar alkiyama. In dai ka mutu ka tafi da tauhidi, to ka sani cewa Allah maɗaukakin sarki zai baka aljanna. Ya tabbata a hadisul qudusi, Allah maɗaukakin sarki da yake cewa da kai ne, ya kai ɗan adam, law ataitani innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo min da cikin ƙasa na zunubai, a ce duka ƙasar ga ta duniya ga ta, a yi lissahin ta ƙwara ƙwara ƙwara, duk zunubanka na kai kaɗai, ka zo ma Allah da su ranar alƙiyama. Sun malakita ni la tushriku bi shay'a, sa'annan ka haɗu da ni amma baka shirka da ni ko wace iri. Ayyukan ta'addanci ne kan kayi, amma ne baka yi shirka ba cikin abubuwan da ka yi. Allah madaukakin sarki ya ce la ataituka bi qurabiha maghfira, ni kuma da na zo maka da cikin ƙasa na gafarar zunuban nan. Ka zo da cikin ƙasa na zunubai, Allah zai kawo maka cikin ƙasa na gafara. Don haka shi na ayi da zulbin wa'annan zunubai naka Allah ya shafe su, Allah ya goge masu, daga nan kawai sai tafiya zuwa aljanna. Kai ba shi kadai ba, musulmin da duk ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, in dai ba mutuwa yana shirka ba, ayyukan sabo ne aka zo aka yi awon ayyuka har ya cewa munanan ayyukansa sun kai shi wuta, to ina mai tabbata muku ba zai dawama a cikin wuta ba saboda falalar wannan tauhidi. Allah da kai ne zai ce ku je ku duba ya ku mala'iku, duk wanda yake da gwargwadon imani ko da mithqala habbatin min khardalin, a fitar da shi daga cikin wuta a kai shi aljanna. Zan rufe da aya ta ƙarshe akan wannan, wato abin da ya zamo bala'i ga kowane musulmi, ga kowane mumini, shine mutumin da yake aikata shirka. Lalle ka sani in ka aikata shirka kuma kan mutu baka tuba ba, to da kai da aljanna har gaban abada ba za ka samu aljanna ba. Allah madaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billahi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah madaukakin sarki ya ce ku sani yadda al'amari yake shine duk wanda ya mutu yana mai shirka da Allah, yana mai shirka da Allah, to Allah ya haramta mai aljanna. Ba wai ya hana mai ba, ya haramta mai aljanna. Abin nufi da an haramta mai aljanna, har gaban abada babu shi babu shiga aljanna. Babu wata rana da za ta zo duk biliyoyin shekarun da an kai yana wuta a ce an tausaya mai a ɗauko shi yau a kai shi aljanna, babu.
An rufe mishi wannan babi, an rufe mai wannan ƙofa. Allah ya tsare mu. Wannan yana cikin bala'in shirka. Ku duba ku ga daga ƙarshe mai Allah ya rufe ayar da shi, ya ce wa malin zalimina min ansar. Azzalumai su ne dai mushrikai, kamar yadda ayar cin da muka karanto ba take maganar zalunci. Wa'annan mushrikai ba su da wani mai taimakon su, babu wani wanda ke iya zuwa inda Allah ya nemi kamun kafa a fitar da su daga cikin wuta. A nan duniya duk wanda ya kama ka, to lallai akwai wanda an na sama da shi, wanda in yi mai magana zai ji. To a ranar alkiyama Allah shi yake sama ga kowa, bai jin magana kowa, babu wanda ya isa ya faɗa mai ko ya tambaye shi me yasa. Don haka da zarin an ka kai mutum aka ajiye wuta, babu ranar fitowa da shi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah ka rayar da mu akan tauhidi, Allah ka kashe mu akan tauhidi, Allah ka tayar da mu a cikin masu tauhidi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.